Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina so mu fahimci na ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wala sai ya sa hannu.
Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Suri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 58, kuma ala kulli halin manufa da niyya shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa za ta yi mulki bisa ga adalci da ihsani, kuma za ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ita ce gwamnati kaɗai a Najeriya mai taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. In ba wanda ya sani, ba wanda ya gani, ba wanda ya gane a Najeriya, mutanen jihar Katsina sun gani, sun fahimta, sun gane zuwa yanzu. Insha Allah, cikin wannan fitowa za mu ƙara baku labarai masu sahihanci da kuma wani sabon salo wanda Mustapha Inuwa ke amfani da shi wajen fitar da kuɗi da sunan tsaro. Kun san wancan ana ba ku approval na gwamna, ga inda Mustapha Inuwa ya rubuta kasida yana da buƙata, ga inda gwamna ya ba da sa hannu cewa ya yarda a bashi kuɗin nan. To daga inda Mustapha Inuwa ya anso amincewar gwamna, sai ya fito sai ya ba da umarni. Wa yake ba umarni? Salisu Batsari. Me yake ce mashi? Ka aika ma kwamishina na kuɗi ce da kwamishina na finance, budget and economic planning, ka aika mai cewa gwamna ya ce a ba mu kaza. Saboda ka maimakon a kai wannan memo, sai akwai abin da ake ce ma conveyance daga gidan gwamnati directly, sai a aika conveyance a ce gwamna ya ce a ba da kaza. A jiki sai a makare cewa ga inda gwamna ya ce a ba da kuɗin nan, kuma babu inda gwamna ya ce a ba da kuɗin nan, ga su nan conveyance. Su ma na daga cikin kuɗin da Mustapha ke dirmi hannu yana ɗauka da sunan tsaro. Zan karanta muku su. Idan abin na faɗa ba gaskiya ba ne ba, Director Security na gidan gwamnati, Malam Ira Daku, don Allah a yi mani gyara. Wannan ta farko, kuɗin da ya karɓa ne shekara ta 2017, kuma akwai saura. Kamar yadda Riga Forest aka maimaita shi, idan na gama tantance takardun nan, ba mamaki in maimaita irin kuɗin da Mustapha Inuwa ke karɓa da sunan jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda da DSS da civil defense da vigilante da ke aiki a gidan gwamnati. Allah ya taimake ni na samo yawansu da adadinsu. Dukkan jami'an tsaron nan suna da albashi a ma'aikatansu, sun zo ne aiki na musamman, saboda ka ba a biyan su albashi, sai dai a ba su allowance. To ga abin da Mustapha Inuwa ya karɓa shekara ta 2017, watan 7, sai ya aika ma kwamishinan kuɗi da budget, ya ce gwamna ya ce ka bani miliyan 40 da dubu 920 domin in biya kuɗin ma'aikatan tsaro wa'anda ke gidan gwamnati, da SSS da sojoji da 'yan sanda da civil defense da vigilante. Kai ka ce mutum miliyan mutum 200 ne jami'an tsaro a gidan gwamnati. Mun san adadinsu.
Kuma mun san abin da ake basu. Miliyan 40 aka ansa da 920,000 a watan 7 na shekara ta 2016, watan 7. Watan 7 ɗin kuma wallahi sai ya ƙara rubuta ma gwamna wannan 26 ga watan 7, wannan ma 26 ga watan 7, sai ya ƙara ce ma gwamna a bani miliyan 24, banda miliyan 40 da ya karɓa a wannan ranar da safe. Da yamma sai ya ce ma gwamna a ƙara miliyan 44 saboda allowance ɗin jami'an tsaro da ke gidan gwamnati. In ka tara ya zama miliyan 64 a matsayin allowances na jami'an tsaro da ke aiki gidan gwamnati. Watan 10, 23 ga wata, sai ce yana son miliyan 31 zai biya kuɗin allowance na jami'an tsaron da ke cikin gidan gwamnatin jihar Katsina. A cikin shekara ta 2017, a abin da na gama tantancewa, ya anshi miliyan 95 da 920,000 jami'an sojoji da suka aiki gidan gwamnatin jihar Katsina shekara ta 2017, da wa'anda suke jami'an 'yan sanda da DSS da civil defense da vigilante. Kun ji abin da Mustapha Inuwa ya karɓa a matsayin allowance ɗinku, miliyan 95 da 920,000. Shekara ta 2018, da dai sunan masu jami'an tsaron da ke aiki gidan gwamnatin jihar Katsina, sai ya karɓi 7 ga watan 6 shekara ta 2018, sai ya ce ma gwamna ya bashi miliyan 49 nan, 41 da ya fara da 990,000, shi ma za a biya allowance ɗin jami'an tsaron da ke aiki gidan gwamnatin jihar Katsina, 7 ga watan 6 shekara ta 2018. 23 ga watan 6, cikin wata ɗaya karɓa sau biyu, sai ya ce mai girma gwamna ya bashi miliyan 45, ko kuma ya ce ma kwamishinan kuɗi, mai girma gwamna ya ce ka bani miliyan 45. Saboda in ka haɗa an sa farko ta watan 7, kwana 7, kwanan wata mai 7 watan 6 da kuma 23 watan 6, in ka tara ya anshi miliyan 82 da sunan kuɗin allowance na jami'an tsaron da ke aiki a gidan gwamnatin jihar Katsina. In ka wuce 11 ga watan 7, ya ce a bashi miliyan 25, kuma ya karɓa, don ta fito a cikin bank statement, kuma ta fito a cikin expenditure control, wato sashen biyan kuɗi wanda shine zuciyar gwamnati. Wannan adadin kuɗin sun fito. Sannan 1 ga watan 8 ya anshi miliyan 24 shekara ta 2018 da sunan jami'an tsaron da ke aiki gidan gwamnati. Sannan ranar 17 ga watan 10 ya anshi miliyan 68. Ranar 9 ga watan 11 ya anshi miliyan 20 da 160,000, dukkansu da sunan conveyance, dukkansu da sunan conveyance. Shekara ta 2018 ya anshi miliyan 224 da 385,000 da sunan allowances na jami'an tsaro da ke aiki gidan gwamnatin jihar Katsina. Ina nan ina ƙididdigar shekara ta 2019, shekara ta 2020. In na samu takardu, sai na tabbata suna da yarjejeniya tsakanin kowace takarda zuwa kowace takarda har zuwa takardu biyar, sannan sai ɗauke su a matsayin masu sahihanci. Saboda ka ba mamaki in na gama tantance takardun kuɗin da aka ansa da sunan allowance na jami'an tsaro da ke aiki gidan gwamnatin jihar Katsina daga shekara ta 2015 zuwa shekara 2020, zan sake maimaita wannan abun. Sai akwai inda Mustapha Inuwa ya zo yana hira a cikin gidan rediyo na Freedom, inda ya zo ya maida man raddi, yake cewa in ma akwai wani abin da ke da gaskiya A abin da Mahadi ya buga, wanda ce muku na buga ya anshi kuɗi sau 367, ya ce gaba ɗaya in ma akwai abin gaskiya a ciki shine kuɗin sayan telefon, shi ma ba haka magana take ba. Ya ce abin da aka saya na telefon ba gaskiya ba ne ba, iyaka an ce a sai ma wasu kwamishinoni telefon, kuma duka ya ce miliyan 2 aka kashe da wani abu. To ita rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gashi na samo takarda ta conveyance wanda Salisu Batsari ya sa ma hannu 19 ga watan 10, ya aika ma kwamishinan kuɗi cewa mai girma gwamna ya amince a sai ma 'yan majalisar jihar Katsina wa'anda suke taimaka ma gwamnati wajen rufa-rufa ɓannar da ake da kuɗin tsaro, wanda suke kau da kansu ana satar dukiyar mutane, wanda suka dawo a cikin garin Katsina da garin Kaduna da garin Kano suka gina gidaje na alatu, wa'anda ba su iya zuwa ƙauyukansu saboda gudun 'yan banga da gudun masu neman kuɗin suna da kuɗin zuwa asibiti, wa'anda aka sai ma sababbin motoci suna hawa suna jin daɗi, wa'anda wuyansu duk ya kumbura, sun yi manyan-manyan kaya, sun ƙara aure, sun ƙara haihuwa. Su ne gwamna ya ce kowane a sai mai waya. Mustapha ya anshi miliyan 24 ranar 19 ga watan 10 a matsayin kuɗin sema 'yan majalisa 34 wayar salula. Kowace waya ta tashi kusan 750,000. A shekara ta 2018 ban san wace waya ce mai wannan tsadar ba. Wannan takardun na haskaka muku su, za ku karanta, za ku ga takardar gidan gwamnati, za ku ga kwanan wata, za ku ga me aka karɓa, za ku ga dalilin da za a karɓi wannan kuɗi. Sannan shekara kwanan 26 ga watan 7 shekara ta 2017 ya ƙara rubuta cewa mai girma gwamna ya ce a bashi miliyan 24, me zai da shi? Zai sai telefon ta miliyan 24. Wa za a baiwa? Za a baiwa members na Executive Council. Kuma aka yi sa'a, members na kwamitin zartarwa na jihar Katsina, wanda ya ƙunshi gwamna da mataimakin gwamna da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata da sauran mutane da kwamishinoni, da su ne dama adadinsu 24. Sai Mustapha Inuwa anshi miliyan 24 da izinin gwamna cewa zai sai wayoyi don a baiwa members na Executive Council. Ga takardar nan daga gidan gwamnati, ga kwanan wata, ga sa hannu wanda ya rubuta takardar nan. Sannan kuɗin nan sun bayyana a bank statement na gwamnatin jihar Katsina. Saboda ka an sai wayoyi na miliyan 48. Wa aka sai mawa? Da 'yan majalisa su 34, da kwamishinoni, da gwamna, da mataimakin gwamna, da shugaban ma'aikata, da sakataren gwamnati, kowane an sai mashi waya. Adadin kuɗin sayan waya miliyan 48. Zan kawo maku adadin kuɗin wayar da aka sai ma dukkan shugabannin ƙananan hukumomi na riƙo. Shi wannan hankalinku ba zai ɗauka ba, ina ƙoƙarin tantance shi. Sannan a dai irin wannan yunƙurin na aikawa da saƙo daga gidan gwamnati a ƙarƙashin conveyance, ga takarda a hannuna, 15 ga watan 8 shekara ta 2018, ga reference number nan, ga telephone number ɗin ma wanda duk ya ba da conveyance ɗin nan, ga sunan Salisu M Batsari, an anshi miliyan 25. Mi Mustapha ce da su? Mai girma gwamna ya ce a ba ƙungiyar Izala ta jihar Katsina tallafi da taimako da agaji na tausayawa na miliyan 25. Ita ma wannan takardar na haskaka muku ita tare da wannan muryar za ku gani. Kai ka ce ƙungiyar Izala ita kaɗai ce ƙungiyar addini. In aka zo maganan siyasa, ba magana a bambanta ƙungiya da ƙungiya. In dai ƙungiyar addini ce, misali, ai baka cewa ƙungiyar Izala ita kaɗai ce Fitattar ƙungiyar addini a jihar Katsina. Akwai ƙungiyar Tijjaniya, akwai ta Ƙadiriya, akwai ta Shi'a. Kowa ya san da zamansu. Mutanen jihar Katsina, ko ba ka yin su, ko ba ko ɗaya kake daga cikinsu, ka san akwai sauran ukun nan. Gwamnatin jihar Katsina ta san da zaman wa'annan ƙungiyoyin a Najeriya guda huɗu. Gwamnatin tarayya ta san da zamansu. Jami'an tsaro sun san da zamansu. Ƙarƙashin al'adal wal ihsan, shugaba kullum abin da aka san shi da adalci da ihsani. Lokacin da aka ba ƙungiyar Izala wannan kuɗin, kamata ya a ba duk ƙungiyoyin nan iya adadin wannan kuɗi. Saboda ai mai girma gwamna bai cewa 'yan ƙungiyoyin nan ba su yi mai zaɓe ba, ba su yi mai ƙuri'a ba, bai da wata madogara, bai da hujja, illa ya ɗauke su a matsayin dukkan su 'yan jiha ne, masu ƙungiyoyin addini ne, kuma zaɓin su ne su yi wannan ƙungiyoyin. Irin wannan kuma akwai ƙungiya ma ta kan a jihar nan, ƙungiya ce ta Kiristoci, kuma akwai 'yan jihar Katsina waɗanda Kiristoci ne kuma suna da ƙungiya, su ma ba a ba su ba. Ina adalcin? Ina kyautatawar? Ina daidaitawar tsakanin al'umma? Wannan shi ke kawo ɓaraka a cikin al'umma. A kamo can ya ɓalle, a kamo can ya yage, a kamo can ya fashe, a rasa yadda za a ɗinke mutane, saboda ba a ɗinki ƙarƙashin rashin adalci, ba a ɗinki al'umma ƙarƙashin rashin adalci, ba a ɗinki al'umma ƙarƙashin rashin sanin ya kamata, ba a ɗinki al'umma a ƙarƙashin rashin yin ihsani, ba a ɗinki al'umma a ƙarƙashin da ake zaɓar ɗan mowa daban, ɗan bora daban. Ba a ɗinki al'umma idan aka sa fuska Annabi Musa amma ana rataye da zuciya irin ta Fir'auna. A sa fuska irin ta Annabi Musa ta tausayi, ta imani, ta sauƙi, ta adalci, amma a zuciya a rataye zuciya irin ta Fir'auna, ta ganganci da izgilanci da rashin sanin Allah da rashin sanin matsayin mutane da takurawa da yaudara da cuta da ƙarya da tursasawa. Ba a gina al'umma da irin wannan zuciya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka yanzu an samu salo huɗu na yadda Mustapha ke fitar da kuɗin tsaro maƙudai da sunan tsaro, amma babu tsaro. Da sunan kwanciyar hankali, babu kwanciyar hankali. Da sunan natsuwa, babu natsuwa, musamman a mutanen ƙananan hukumomi guda takwas jihar Katsina. Wannan shine na huɗu. Insha Allah akwai sauran salo 12, ɗaya bayan ɗaya wallahi sai na kawo muku su. Daga ƙarshe su ne za mu tara mu ga irin ɓannar da aka yi da sunan kuɗin tsaro a jihar Katsina, irin ta'asar da aka yi, irin tu'annatin da aka yi, irin wadaƙar da aka yi, ta yadda kowa ya san yanzu jihar Katsina daga bakin gwamnatin tarayya, jihar Katsina ta kare, jihar Katsina ta tsiyace, jihar Katsina ta gurgunce, babu kuɗi saboda irin wannan gagarumar satar. Ba irin sata ta ɓera ba, irin satar da Gambo ke bayani a kanta, irin satar da aka ce a WAEC macijiya ta haɗe kuɗi miliyan 300 na kuɗin jarabawa. Irin wannan sata ce ta rashin kunya da rashin mutunci, ta renin wayo, ta kawo Katsina a gwiwarta. Masu kallonmu, wallahi ina da labarai masu sahihanci, masu takaddu daga zuciyar gwamnati, waɗanda suka nuna yadda ake cikin satar kuɗin jihar Katsina, ba a daina ba har yanzu. Wallahi ko satin da ya wuce an saci biliyan 3 da miliyan 700. Wallahi zan gaya muku, na kama takardu a hannuna, an sace su da sunan talakawa, an sace su Da sunan bayan Allah jihar Katsina ana cikin wannan dambarwar. Allah, gare ka muke neman mafita, wurinka muke neman ɗauki, taimakon ka muke nema, kariya ka muke nema. Allah, ka kuɓutar da mutanen jihar Katsina daga azaluman da suka wuce zalunci irin na dama, daga shugabannin da ke zalunci ba nadama, daga shugaban da ke yaudarar bayinka ba kunya ba tsoro, daga shugabannin da ba su san cewa tafiyan nan an kusa isa wurin ba, daga shugaban da suke taba ba anya akwai kura na tashin alkiyama, anya za a yi tambaya nan da ake cewa za a yi. Don duk wanda ya san za a mutu, za a tashi, za a yi tambaya, za a yi hisabi, za a yi kwance kabari, za a je aljanna, za a je wuta, wallahi ba zai irin wannan ɓanna da ake yi ba. Saura dami daɗin gobe saurin zuwa.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma da sauran